أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Farko dai sunana Umaru Ibrahim Tsauri. An haife ni a Tsauri kusan shekara 74 kenan da suka wuce. Kamar yadda rayuwarmu take a tasowa a lokacin, in ka tashi akan tura ka makarantar allo. To na ɗan yi makarantar allo kafin a buɗe Tsauri Primary School. To na yi Tsauri Primary School, amma na shiga makaranta ina shekara 9, ba 7 ba. Na yi junior primary school Tsauri. A lokacin in ka yi junior primary school za a tura ka ku je ka yi senior primary school. Na yi junior primary school a Tsauri, na yi senior primary school a Kurfi. Sannan na zo Katsina Teachers College, na yi grade 2, na yi NCE, all along na yi ni malamin makaranta ne by training. By destiny, I would say, sai na zama ɗan siyasa, ɗan kasuwa. Babu shakka siyasa duk da ke it's not a profession, ita ba a cewa siyasa is a profession, saboda a motor park tout yana is a better senator than wanda ya karanta political science. So ita you cannot say it's a profession. But yadda Allah ke tsara mutum rayuwa haka take, na shiga siyasa. Na tsaya takara sau shidda, na ci zaɓe sau shidda. Na yi takarar, na yi chairman na ƙaramar hukuma, na yi member na House of Reps, na yi takarar sanata har sau biyu. Na yi lokacin NCP Abacha, na ci zaɓe a lokacin da Garus Ismaila Mamman Kurfi. Yes, God had it, sai aka yi terminating transition lokacin da Abacha ya mutu. Sannan a PDP kuma na yi sanata 4 years, shi ne lokacin da na ɗauki Jabiru ya zama shi ne my senior legislative aide. Sannan na yi national secretary na jam'iyyar PDP at the last position I held as of today.
A shekarar ka nawa da sanin Alhaji Jabiru Sani Tsauri?
Well, Jabiru, so ba zan so in ce sanar zan shi ba, saboda mahaifiyar shi da ya aka ɗauko ta. Kaga na san shi kenan from birth. Kaga na san shi kenan from birth. Sannan da mahaifin shi da mahaifiyar matata uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Mahaifin shi wanda ya haife shi da mahaifiyar matata. Mahaifiyar matata ta saki nono baban shi ya kama. So sannan, well, ina jin kila ƙanin mahaifin shi wanda yake bi mashi shine abokina Halilu Abdu. So ina jin na san Jabiru right from birth to date. Wato ma'ana a hannuna aka haife shi, a hannuna ya taso, kuma har ya zama abin da ya zama, ba a taɓa lokacin da na samu matsala da shi ba. Ba a taɓa yi ba. So na san shi in and out, left and right, up and down.
Daga bayanin da ka ba da, ka san shi daga haihuwa zuwa yanzu da ya zama mutum. Me za ka iya tunawa game da shi na yarintar shi, tunda ya tashi a Tsauri, ka tashi a Tsauri?
Well, na farko dai ina na yi malamin makaranta, in fact na yi ma gwamnati aiki just 4 years. To na koya primary school, to I think ba zan iya tuna abubuwan da Jabiru ya yi ba Amma na sani ɗaya daga cikin abubuwan da suka sa na zama politically in contact with him shine interest na siyasa. Lokacin da Buhari ya mana juyin mulki 1983, ina House of Reps. A lokacin nan I was 26, 27 years old. So siyasa yadda take, in ka shige ta kana yaro, to kada ka bari. In baka shiga ba, kada ka shiga. To sai na shiga siyasa ina yaro. Lokacin da aka yi, sai na kama kantoman ƙaramar hukuma, sannan na shiga siyasa, na shiga na takarar House of Reps. To mutanen da kake takama da su, wanda kake ganin ka taimaka musu, idan damai ta ƙwace aka yi juyin mulki, a lokacin juyin mulki was order of the day, to kowa zai guje ka. So sai nake ta gaya mutane cewa in kan, domin na shiga siyasar nan, na ga cewa waɗansu waɗanda ni na samar ma aiki, radda aka yi juyin mulki, ɗaya daga cikinsu ya zo gidana da rediyo a hannun shi, da an ce ai Brigadier Sani Abacha, sai ce, "Hey, mun karya azzalumi." So I became so discouraged. So sai nake gaya wa mutane, wanda duk yake yaro, to in bai shiga siyasa ba, kar ya shiga. In ko ya shiga, kada ya bari. So in na shiga ni, ba zan bari ba. So a lokacin nan Jabiru, well, yana karatu. Bayan ya gama karatu, sai ya zo samu aiki yana yi har ya kai matsayin senior master a Malumfashi. With this kind of abun da nake faɗi, sai Jabiru ya zama committed and interested in politics. Har sai ya aje aiki, ya tsaya takara, sai faɗi. Kaga abun da ya same ni ya same shi. Abun da nake gudu, kada ka shiga siyasa in kana yaro. To ya shiga siyasa kamar yadda na shiga ina yaro. Na samu matsala, shi ma yanzu ya shiga ya samu matsala. Fortunately for me, ni 19 da aka yi juyin mulki, I went back to university. Bayan da na gama, sai na dawo, sai na fara aiki da Alhaji Ahmadu Kurfi. Sai na zama irin so close to him as ɗan kasuwa. To, kamar yadda na ce muku, na zama ɗan siyasa by destiny, ɗan kasuwa by chance, but a teacher by profession. Amma kamar yadda na ce muku, rayuwar mutum Allah ke ɗora ta, shi yasa na zanna a Ahmadu Kurfi, mutumin da bai san shi ɗan kasuwa ne kawai irin individual, private kind of company. But I worked with him. I have to be proud cewa he assisted me a lot na shiga cikin harkar kasuwa da siyasa. Kamar yadda ce muku, Jabiru yana senior master, ya hito ya shiga siyasa. Yanzu siyasa, in ya ce zai koma aiki, sai ya koma irin yadda ne. Ina polytechnic, ina lecturer aka kore ni saboda kawai na je House of Reps. Ina ABU, ina cikin aji, sai a turo sojoji su kama ni su kai ni Kaduna. That was how bad it was. To irin wannan halin Jabiru ya shige shi. Saboda ka lokacin da na zama sanata, sai na ga cewa the only person qualified ya aiki da ni a senior legislative aide shine Jabiru. Dalili, sha'awar siyasa yake. Ya take risk wanda matsalar da ke gare mu kenan iri irin ku 'yan jarida, 'yan boko suka karatu. Lokacin da idan ka ce kamar mutumin da ya digiri ya zo ya shiga sa takara, sai ya ce ka is a risk. In aka yi juyin mulki ba.
Shi yasa har yanzu muke da matsala. Saboda in kun lura cewa 'yan boko sun ɗauki 'yan siyasa sakarkari. 'Yan siyasa na kallon 'yan boko marasa wayo. So ma damar ɗan boko wanda yake shi ɗan boko ne, bai yadda da cewa yana iya take risk ba ya shigo cikin siyasa. Yana kallon ɗan siyasa sakarai, to siyasa sai an yi ta. Tun daga sai an yi ta, to it means ana buƙatar mutumin kirki ya zo yi ta. To idan kai da kake da karatu ka ce ba ka yin ta, to duka sai an yi ta, to it means ka yadda ka zaɓi sakare ya mulke ka. This is a problem yanzu haka abin da muke wani shi kenan. Ina fata ana fahimta ta. To Jabiru ya shiga cikin wani harkar. Jabiru na ɗaya daga cikin mutanen da na sani haziƙai, jajirtattu, wanda ke iya rugawa cikin kasuwa da gudu ya ko ina ya dawo bai taɓa kowa ba. In kana neman mutum irin wannan, to Jabiru ne. Zai dankara da gudu kasuwa ya tafi duk inda kake tsammani cikin kasuwa da gudu, a bai taɓa kowa. He is, I don't know how I would term him, he just damn too intelligent, very crafty. Sa'annan mutum ne wanda baya da tsoro. In ya sa kai a abu zai iya kai shi. Sa'annan ɗaya daga cikin abubuwan da nake takama da shi ga Jabiru shine ya san amana. Ya san amana. In ka ba shi amana to ba zai ci ba. Amma yana da hali, shi yasa nake gudun cewa in aka nemi halin Jabiru na banza ba a tambaya. Saboda in akwai su to ƙoƙari ce kada in san su. Shi yasa nake ce muku mutum ne mai hikima da jajircewa. In akwai halayen shi na banza to ba ni iya cewa. Saboda mun rabu da shi a siyasance, yana APC ina PDP. Amma ina so in tabbatar muku duk sharrin da ɗan siyasa ke iya yi, har yau ba wanda ya zo ce Jabiru ya zage ni. Har yanzu mutum ɗaya wanda ya zo ce Jabiru ya zage ni ban taɓa ji ba. Amma ya san bani jam'iyyar shi ko ban iya jawo shi ƙuri'a, ko tsaya takara ban jawo mai ƙuri'a saboda PDP nake. Ko yau a ce Jabiru ya tsaya takara ban jawo mashi ƙuri'a saboda kawai ba ni iya zaɓen jam'iyyar ba PDP ba. Amma in ya dawo PDP ya tsaya takara, to ni ne gaba gaba. Wanda kullum addu'ar da nake mai, Allah sa ya dawo PDP.
Ranka ne kun yi aiki da shi a Senate, wanda ya zama yana babban jami'in ofishinka. Zaman cewa shi ne karon farkon shi na zuwa Abuja ya aiki kuma a wannan babban wurin a Senate tare da kai, ya za ka iya misalta yadda ya zama cewa ya iya kwaikwayon komi har kuma ya yi aikin daidai irin yadda kake buƙata, har ma bayan ka gama kuma ya zama cewa ya ci gaba da sanatan da ya gaje ka?
Kila abin da na fara faɗi kenan. Na farko ina so in tabbatar maka Jabiru bai taɓa zuwa Abuja ba sai da ya je Senate. Abuja bai taɓa zuwa sai da ya je Senate na da shi. Amma kamar yadda na ce muku, mutum ne haziki, jajirtacce. In ka sa shi aiki ya kuma fahimci cewa ga abin da kake so yi, to ina tabbatar maka cewa ba zai baka kunya ba. Saboda zai tsaya dagon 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 yana bin abu. Mutane da yawa wanda suke senators ne kamar ni sukan zo gare ni su nemi in ba su Jabiru ya musu aiki. Amma a lokacin da Jabiru ya zo a Senate, in zai je toilet sai an kai shi. Don bai san ko ina ba. Toilet in zai je sai an sa wasu kai shi. Amma kan a ce maka an yi wata ɗaya biyu, Jabiru ya mastering almost everywhere and everybody. Zan ce muku mutum ne wanda ke rugawa cikin kasuwa ya gudu ya dawo bai taɓa kowa. Ina fata an fahimce ni. So yana da halaye jajircewa akan abun da ya sa gaba. Shi yasa kila da akwai cikin ku wa'anda suka je lokacin da aka yi reception a Tsauri. Na faɗa cewa ina murna iri, ina mutane uku murna. One, Ina mu mutanen Tsauri murna cewa Jabiru aka ba wannan matsayi, ɗan Tsauri, ɗa, ƙane, ya wa ga su wasu mutane. Ni Jabiru yana iya zama ɗa gare ni kuma ya zama ƙane gare ni. Ƙane ne a wurin mata, a wajen matata, ɗa ne a wajen uban shi, don uban shi wana ne irin ba na nesa ba. Na biyu, ina ma Jabiru murna saboda ya samu muƙami wanda zai bar capacity ɗin shi. Na uku ne ma Dikko Radda murna ya zaɓi wanda zai iya. Wa'annan su ne abin da na murna a ran. Kuma alhamdulillahi, ya zuwa yanzu duk abubuwan na huɗu suke faruwa. Shi duk ya san cewa ya zaɓi mu. Kuma kun san zaɓi mu. Kuma kun san cewa bai ba da kunya ba, kuma na tabbatar muku zai ba da. Kamar yadda na faɗi, da aikin chief of staff aiki ne kamar na bauta, kamar bawa kake. Mun ga kamar yadda kamar ko da sai na ga Jabiru, na ce mashi aikin chief of staff kamar sarautar Sardauna ce. Da an ce ma Sardauna, the first person that come to mind shine Ahmadu Bello. Da an ce Sardauna, the first person that come to mind shine Ahmadu Bello. Sai idan an ce ma Sardaunan Katsina, sannan ka ce to Ibrahim kuma su ne, amma Sardauna ɗin dai shi ɗaya ne. Haka VP, da an ce vice president, the first person that comes to mind is Atiku. Sai an ce ma Osinbajo ko Kashim Shettima. Haka chief of staff, da an ce ma chief of staff, the first person that comes to mind shine Majigiri. Majigiri, duk mutumin da ke Katsina yana taɓa Majigiri. Amma duk abin da Majigiri a lokacin da ya shi, in yanzu da mutane suna cewa Majigiri ya mu kaza, mu kaza, yayi kaza, in ka tambayi mutum shi wai me ma, sai ya ce maka lokacin da yake chief of staff shi ma ya hana ni ganin shi ma. Ba certainly ba wai wani laifi ba, a'a, laifin shi ne, ba wai laifin da yanzu ba ne, laifin da ya yi lokacin da yake chief of staff. To na gaya ma Jabiru ce wannan aikin shi aiki ne wanda dole ka ɗauki nauyin kare mutuncin mai gidanka. Mai gidan zai yi abu. Ba ni mancewa akwai lokacin da wannan Hussein Dambo ya chief of staff shi ma, sai muka zo za mu ga shi ma. To akwai dattawa da yawa suna zanne, sai na zo sai na wuce. Da na wuce, da zan fito, sai na ga waɗannan dattawan bai kamata in ba su ba. So sai na ce ma su chief of staff, "Chief of staff, waɗannan dattawa su ne iyayen gidanmu." Sai ce to ai bai sa abun nan, je ka gaya ma gwamna. Ya je ya samu gwamna, ya ga gwamna, sai gwamna ba sa abin da suka ba dai. To da yake abokin shi ne, sai ya ce to da ya zo sai ya ce to ga nan zai hito ya wuce, za mu biyo shi wuce. Sai ce da ya hito, da ya zo zai wuce, ku hito ya gan ku. Saboda shi ake ganin laifin shi, shi chief of staff da shi hana a misali su ga gwamna. Shi ko duk abin da yake iya yayi. Saboda ka lokacin da suka hito, na shigo na gaba, ina wo gaba, sai ya tabbata cewa shi ma zai taho. Sai kawai suka hito waje. Suna hitowa sai shi mai gansu baya zai, sai ce mashi, "Kai don iyayenka." Sai ce, "Alhaji, kullum kai ke abin kirki, ni ba ni ko nan laifi na ce ni dai ko ba laifi na ba ne." Dole sai aka koma kenan, aka koma cikin office. Amma da misali bai yi wannan ba, zai wuce ba zai gansu ba, sa'annan ba mai laifi sai chief of staff. Saboda ka shi Jabiru ku kun sani yanzu halin da ke ciki kenan, right? So amma kamar yadda ce muku, he is somebody who has capacity, he is capable. Yana iya ɗaukar duk wani irin duka, duk wani irin noshi, duk wani irin matsala da ke tsammanin mutum zai ɗauka, Jabiru ne ɗauka shi. So lokacin da nake National Assembly da Jabiru, saboda irin kamar yadda ce muku halaye irin nashi, sai ta kai ya zama shine chairman na senior legislative na National Assembly, duk ma'aikatan National Assembly.
Sai dai zama shugaban su. Saboda haka bayan kuma da na gama, because of irin abubuwan da ya Ida ya gaje ni, he talked to me and I said, "Look, you cannot get a better person because he has gotten the experience." Yeah, he has gotten the experience. Yau ke to ya iya aikin. Saboda haka idan ka ɗauko wani sai ka koya mashi. Ya ce kamar irin abubuwan da muke ne da ko kuma muke a yanzu. Katsina yanzu mu 10 ne sanatoci, ba wanda taɓa sau biyu. Duk wanda ya zai bai ƙari. To ita kuma National Assembly, shi yasa tsarin mulki ma ya ce ba a cewa ka bari sai ka gaji. Kuma sun ce ba son ka. Because the more ka tsaya ciki, the more you build capacity. Capacity building shi ake nema. Sa'ad da duk mutum shekara 4 ka cire shi, to in aka kawo wani wanda ya gaje shi, to daga inda ya fara shekara 4 suka wuce, daga wannan zai fara. In kawai shi ne wucewa zai yi. Shi yasa na taɓa zuwa US Parliament, sai ina chairman na Rules and Business. Sai na ce ina son in ga chairman na Rules and Business na American Senate. Sai aka ce in rubuta note, sai na rubuta. Da ni da Allah ya ji kanshi Mantu. Da na aika mishi sai ya ce in ga sakatare ɗin shi. I was mad. Sai na rubuta mashi nasty note. Sai ce to da Allah yanzu, shi bature ne masu hankali. Sai ce da Allah yanzu zai gani for just a matter of just 5 minutes. It's okay. Sai na ce to. Sai mun shiga, muka shiga da inda Mantu. Lokacin da muka shiga sai na kalle shi. Na kalle shi sai na ga, ah, what kind of man is this? Sai ya kalle ni ya gilashi haka, ya cire gilashin shi, sai na ga ya maida. Sai ce mani, wane ne chairman na Rules and Business a Nigerian Senate? Sai na ce ni ne. Sai ce, how old are you? Sai na ce, I'm 55 years old. Sai ce mani, it means I came to the Senate a year before you were born. Ya zo Senate ɗin shekara ɗaya kan haife ni. Kuma yana yanzu. Right? Ya ce in the American Senate ba za ka zama member na Rules and Business Committee ba sai ka yi 20 years as a senator. Because it's capacity building. Every year, every day kana building capacity. Da zarar an cire ka, to shikenan. To lokacin da Jabiru ya rabu da ni, Ida ya gaje ni, Ida needs somebody with the capacity and experience. So when he talked to me, I said, look, the only person that can do that was Jabiru, not bringing any other person from outside. In ka kawo wani mutum daga waje, to sai ya daɗe shi na koyon aiki. Jabiru ya mastering aikin National Assembly yanzu. Aiki, ban ce maka aiki na su staff ba, amma aiki na legislative aides, ba ni tsammanin akwai wanda ya fi Jabiru sanin shi da 4 years he stayed in Senate. So I'm very proud of him, and that's why I always said, ina taƙama da cewa Jabiru bai bani kunya ba.
Ya yi shugaban ƙaramar hukuma, kana jam'iyyar ka yana jam'iyyar da shugaban ƙaramar hukuma. Ya tafiyar da ku lami lafiya?
A wannan in ma ka tambaya karamar hukuma, ka tuma karamar hukuma, zan ce maka ina ji. Ba ban san abin da aka yi. PDP nake. Ka tambaye shi tun da ya fara kantoma shi da ya chairman ɗin shi har ya gama bai gani national, bai gani sakataren karamar hukuma ba. Ba san me ake ba. Dan PDP ne ni. So ba ni shiga maganar abin da APC take. Amma the fact of the matter is, tun da yake chairman ɗin shi, duk wasu abubuwa da ake na ƙaramar hukuma ana sanar da ni, ina kiyawa. Yana yi mani irin abubuwan da ya kamata ɗa ya yi ma uban shi ko ƙani ya ma wan shi. Amma tun da siyasar jam'iyyar mu daban, nukan gaya mai cewa ba ni son ana involve na ya zama.
Duk abin da aka ce in yi for the benefit of the APC, I will say no. Shi ko APC shi ke. Amma yana nan, kamar na ce muku, na yi wannan magana yanzu, na ce muku tun da nake babu ɗa ɗaya da ya taɓa ce man Jabiru ya yi mummunan magana kai. Ko yana APC, amma ko yana chairman ɗin shi, ko ma mai dai me yake, ban taɓa jin mummunan magana ba. Kuma at times yakan kira ni mu yi maganganu irin ba na siyasa ba. In na siyasa ne, shi, in fact, I warned him, don't ever talk to me about politics. Ina fata a fahimce ni. So lokacin da ya yi shugabancin ƙaramar hukuma, na gani a irin ayyukan da ya a Tsauri. Wannan na gani. Amma abubuwan da ya yi wanda zan yaba, ba ni yabawa saboda jam'iyyar APC ta yi su. Wannan shi ne.
Ranka daɗe, da ƙarshe za ka ce akan wannan ɗa kuma ƙani kuma ɗan uwa shaƙiƙi naka?
Kaman gami.
Na farko tun daga halayyar shi zuwa matsayin shi zuwa ma siyasar shi.
Ha, ai siyasa, in akwai siyasa, ni sa Jabiru siyasa. Saboda kamar yadda na ce a ran da na kai mashi reception a Tsauri, na ce I am very proud. Kowa ya sani. Mentor ɗina a siyasa Ahmadi Kurfi. Shi ya sa ni cikin, ya taimake ni a siyasance. Har na kai a UNCP ne takarar sanata, na kuma na takarar sanata a PDP. Saboda haka I'm very proud of him, kuma kullum addu'a nake mashi. Ni kuma ina takama da cewa ni ne mentor ɗin Jabiru. I'm very proud of that. Addu'ar da nake ma Jabiru kowane lokaci shine Allah ya sa yadda na mentoring nashi ya zama wani abu, shi ma ya mentoring wa'ansu ko wani ya zama wani abu. Iyaka abin da nake magana kenan kullum. Kuma I believe ga yadda yake tafiyar da harkar shi, ya biyo hanyoyin da zai gina wasu mutane su zama wani abu. Well, anyway, I'm just saying this one. Ya gina wasu mutane su zama wasu mutane, domin komi ka gani lokaci gare shi. Akwai da yawa suka suna samu na musamman mutanen Tsauri da ke mani maganganu, ya kamata a yi kaza, in ce it's time. Nothing is permanent except change. Time ne. Allah ya ji kan Magaji Muhammad, ya taɓa kira na, ya ce mani in taimaka zai takarar gwamna. Ya ce mishi, ranka ya daɗe, na yadda. Idan kai zan taimake ka takarar gwamna yanzu, to ni shi zan yi. Ina fata an fahimce ni. In kai at the age of 70, ni ina 50, ka ce zan taimake ka takarar gwamna, to ni zan yi gwamna. It means you are going to eat your time and eat mine. To sa duk kai magana Jabiru sai in gwada ma cewa lokaci ne. Now, I am convinced na yi abun da ya kamata in lokacin da ya kamata in yi shi. Yau Jabiru ke yi. Ina fata Allah ya sa Jabiru ƙare lafiya kamar yadda ƙare lafiya. Shine, that's my take.
Mun gode ƙwarai gaske.
Alhamdulillah.